Wanda ake yankewa yana la ilaha illallah, wanda ake yanka yana Allah, ya yi masa yanka yanka.
Wannan abubuwan ba addini ba ne. Wannan abun bai da alaƙa ta nesa da addini, balle ta kusa, babu alaƙa.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wasu bidiyoyi guda biyu masu muhimmanci, masu matuƙar tasiri, musamman game da abin da ya shafi matsalolin tsaro a ƙasar mu Najeriya. Bidiyo na farko shine wani takaitaccen bidiyo da Audu Bulama Bukarti ya saki a shafinsa, wanda a cikin bidiyon aka ga ya tsokaci game da yadda ake tozarta ɗan adam a arewacin Najeriya, ake kashe mutane Zamfara, Sokoto, Katsina, yanda 'yan ta'adda ke kwantar da mutum su masa yankan rago, su masa kisan wulakanci. A cewarsa, a tarihin duniya kaf, a iya abin da ya karanta, yaƙuwan jahiliya da sauransu, bai ji an wa ɗan adam kisan wulakanci irin wanda ake wa al'ummar musulmai a arewacin Najeriya ba. Yayin da yake magana ya fashe da kuka, musamman lokacin da yake magana akan yadda shi ɗan ta'adda wanda ya yanka wancan bawan Allah, wanda ake yankawa yana kalmar shahada, shi ma mai yankan yana yin kabbara. Waye arne a ciki, waye kafiri, mecece manufar wannan kisa din? Bidiyo na biyu, saƙon Professor Isa Aliyu Pantami game da kashe-kashen da 'yan ta'adda suke yi, abin takaici, kuma suke yin kabbara, wanda duka haka yi wa makiya addinin musulunci ainihin aiki ne. Waɗannan bidiyoyi suna da matuƙar muhimmanci mu kalle su gaba ɗayan su. Bari mu fara da bidiyon Audu Bulama Bukarti, daga baya sai mu yi ƙarin bayani da za mu yi a kai, sannan mu biyo baya da na Sheikh Isa Aliyu Pantami. Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya.
Ƙarshe shi ya fita da mun hankali. Ban san ko ka gan shi ba, na wani bawan Allah da aka ɗaure masa fuska. Irin wannan 'yan Boko Haram sukan yi idan suka zargi mutum da laifi, suka ce sun kai shi kotunsu na zalunci, suka ce an yanke masa hukunci. An ɗaure wa wannan bawan Allah fuskarsa da ƙyalle, yana zaune a kan tebur, sai aka sa wani ya ɗauko shi, ya zo ya sa shi ya kneel down, ya koma shi wancan ya ɗauko wuƙa ya danne wannan bawan Allah zai kashe shi, yana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko dabba ban taɓa ganin an yankan mugunta irin wannan ba. Kuma mai yanka shin yana Allahu akbar, wanda ake yankewa yana la ilaha illallah, wanda ake yanka yana Allahu akbar. Ya yi masa yanka yanka, ko dabba ni barista ban taɓa ganin yanka na mugunta irin wannan ba. Kuma ya ci gaba da kabbara lokacin da wanda yake yankawa ya riga ya yanke masa makokoro, ya daina Allahu akbar, rai ya fita, ya ci gaba da dirzawa sai da ya cire kanshi ya ɗaga haka, sannan ya zo ya ɗaura masa a jikin shi. Na rantse da Allah barista, ko lokacin jahiliya kafin zuwan Annabi ba a yi wa ɗan adam haka ba. Lokacin jahiliya abin da ake wa mutane a Zamfara da Katsina da Kebbi, wallahi ko lokacin jahiliya ba a yi ba. Ɗan adam wannan kai wanda ka danne za ka yanka yana la ilaha illallah, kai kana Allahu akbar, kuma ka yanka shi. Wani addini ne ya koya maka wannan? A mugunta ma wannan muguntar, a rashin imani ma wannan rashin imanin ya kai rashin imani, a mugunta ma wannan muguntar ta kai mugunta. Me yasa mutanen nan suke haka kuma suna yi a bidiyo barista dan rashin mutunci? Wanda fa ya yanka shi ba rufe fuskar sa ba. Waɗanda suke harbin mutanen nan da suke kwance a mace ba rufe fuskansu suka yi ba. Wanda suke ƙona motar sojoji ba rufe fuskarsu suka yi ba. Da su da shugabanninsu duka zuwa suke suna kallon kyamara kamar yadda kai kake fashin baki kana kallon kyamara. Saboda mai sun san ba wanda zai iya hukunta su. Wallahi barista, ni duk tarihin ɗan adam da na karanta, duk tarihin ɗan adam da na karanta, ban taɓa ganin inda ake cin zarafin ɗan adam yadda ake cin zarafin ɗan adam a arewa ta yamma ba. Ni dai a tarihi ma ban taɓa gani ba. A je a kama gari guda. Yanzu ana magana daga mutuwar sarkin Gobir, A iya kewayen Gobe an kama mutum 150 an sace su. A wani tarihi ka taɓa jin haka? A je makaranta a saci ɗalibai 300 kuma a ce an ɓoye su, wai ba inda za a gansu har sai an tattauna an biya kuɗi. Ɗan sandan da ya kamata ya kare ka yana can Kano yana kama Malam Usman mai sayar da babur. Ya je ya ci zarafin shi, shi ma ya yi garkuwa da shi, a ɗau kuɗi a bashi. Ko ƙasar da ba gwamnati, a al'ummar da take da'awar musulma ce ita ake wannan abu, ko babu gwamnati ya kamata mu ji kunyar Allah. Ko ba ma tsoron hukunci, ya kamata mu ji kunyar Allah. Wallahi barista, ko dabba ake wa kisan da ake wa ɗan adam a arewa ta yamma, wallahi sai Allah ya tambaya. Ko dabba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsuntsu muka kashe ba da haƙƙi ba, gobe kiyama sai Allah ya tambaye mu. Yau ba tsuntsu ba, ba tinkiya ba, ba akuya ba, ba rago ba, ba sa ba, ba raƙumi ba, ɗan adam wanda bai jo bai gani ba shi ake wa yankawa yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma la ilaha illallah ɗin shi bata kai ta cece shi ba. Wace irin al'umma ce wannan? Maganar da muke yanzu, barista, ba yanzu muka kawo lissafin kuɗin da aka ba jihohin a shekarar nan da muke lissafin kuɗin nan da aka ba jihohi a shekarar, an ɗebi mutane, an saci mutane sama da 7,500 a arewacin Najeriya. 7,500 a shekara ɗaya. Kuma 7,500 a Najeriya ne, amma sama da kashi 80 a arewa ne. Kuma a wannan shekarar 'yan kidnappers sun buƙaci kuɗin da ya kai kimanin biliyan 11 daga hannun talakawa bayan Allah. Sun buƙaci kuɗi kimanin biliyan 11, kuma sun yi nasarar karɓan kuɗin da ya kai kimanin biliyan 1, miliyan 1000 a hannun bayan Allah, manoma, makiyaya, 'yan kasuwa ƙanana waɗanda ba su jo ba su gani ba. Gwamnati tana gani ta kau da kai kawai, yanzu ita kanta ta yarda cewa ba za ta iya komai ba. Al'ummar Annabi ana kisa, kisa na wulaƙanci, ana keta haddin matansu da 'ya'yansu, keta haddi na ƙarshe, ana kuma ɗibansu kamar kaji, ko kaji ba a ɗiba yadda ake ɗiban ɗan adam. Ana cinikin mutane kamar cinikin dabba, ko dabba ba a cinikin ta yadda ake, tunda ko kasuwa ka je zaka sayi saniya aka sa ma kuɗi, kana da ikon tayawa. A Najeriya ne za a ɗau ɗan uwanka a kira ka a waya, ko ciniki baka isa kai ba, ko ka biya ko a kashe. Wata ran ma ka biya ɗin a kashe. Amma gwamnoni suna bacci a gidan gwamnati, shugaban ƙasa yana bacci a gidan shugaban ƙasa, ministoci suna sha'aninsu, sanatoci suna sharholiyarsu, kwamishinoni da 'yan majalisun jiha suna abin da suka ga dama. Sai ka ce ba al'umma suke wakilta ba. Amma yau ka zagi matar ɗan siyasa, ko cikin mahaifiyarka ka koma, sai sun yi tracking ɗinka sun kama ka.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, hakika wannan abu ne mai munin gaske, abu ne mai matuƙar ban takaici a ce dan adam ya koma kamar dabba. Ana wa dan adam irin kisan da ko dabba aka yi wa an wulaƙanta ta, an tozarta ta, ba a ba ta haƙƙinta ba a matsayin ta na rai. Ta ba irin wannan kisan a yau shi ake wa al'ummar musulmai. Abin takaici, manyan mu sun ja bakin su sun yi shiru. Dan abin da ake iya yi bai taka kara ya karya ba. Mu kama mun gaza ɗaukar mataki daga ɓangaren mu, ta za a kawo ƙarshen waɗannan matsaloli ta hanyar da ta dace? Domin rai fa ba wasa ba ne. Rai ba wasa ba ne. Duk wata tsadar rayuwa da za a saka mu da wahalhalu, ba a saba a matsala ba irin matsalar da ta shafi asarar rayuka. Kisan kiyashin da ake wa mutanen mu, kamar da shi Bula mai faɗa, hakika abu ne da a tarihin duniya ba a taɓa yawa wani ɗan adam wulaƙanci irin wanda ake wa 'yan arewa ba. An sa mata a mota an ƙone, maza da mata, matafiya har da jarirai a arewacin Najeriya. An kwantar da mutane ana bin su ɗaya bayan ɗaya ana harbewa. An ainihin wato ko zo da mutum an kwantar da shi a bainar jama'a, muna ganin bidiyon yana yawo, hotonsa ma yana nan yana yawo, wanda aka zo da wani mutum mai fararen kaya, ga mutane can a zaune ana yanka shi, wanda ya ga bidiyon tun a farkonsa lokacin rikicin Boko Haram sanda ya ƙarfi, zuwa ake da mutum a ainihin yanka, sai a ce na biyu ya taso, ka zo aka yanka, sai a tura gawa a rami, sai shi ma wancan a kira shi, sai ya zo ya kwanta a yanka, sai a tura a rami. Ba manta abin da ya faru ba da jimawa, inda 'yan ta'adda, ina zaton a yankin Zamfara ne, suka zo da mutane suka ce za su raba musu kuɗi. Bayan sun tattara mutanen ƙauyen, suka zo suka kakkashe su ɗaya bayan ɗaya, suka yi musu yankan rago. Ire-ire ina ji mutum 13 ne waɗanda aka wannan kisa da sauran Wato abubuwa na kisan kiyashi waɗanda aka yi arewacin Najeriya. Ba shakka an yi kashe-kashe, an yi yaƙuƙuwa, misali kisan kiyashin Holocaust wanda wato 'yan Nazi suka yi wa Yahudawa da Rumawa da wani ɓangare na 'yan auren jinsi, wato 'yan luwaɗi. An kashe kimanin mutum miliyan 6 a wannan yaƙi, amma asalin kisan ba a ji ana tozarta ɗan adam wajen yin kisan irin wanda ake arewacin Najeriya. Misali yaƙin Rwanda wanda aka 1994, an kashe kimanin mutum 800,000 a cikin watanni 3 kacal, wanda yaƙin ƙabilanci ne ya ɓarke tsakanin Hutu da Tutsi. To kowannen kisan da aka yi na kiyashi a wannan lokacin ba a ji cewa ana bin hanyoyi na tozartawa ba irin wanda ake yi a ainihin wato ko arewacin Najeriya. Haka yaƙin Cambodia wanda ya ci kimanin mutum miliyan 2, haka yaƙin Gaza wanda aka kashe sama da mutum 40,000, duk da Yahuda suna tozarci da cin mutunci. Ina aka ga bidiyon suna kama mutum su yanke su ɗora kansa a gadon bayansa? Kuma ina aka ga irin waɗancan yaƙurƙuwan aka ce mabiya addini ɗaya ne suka yi kansu wannan wulaƙancin? Wato a ce addinin su ɗaya kuma da manufar addinin wani ya kama wani ya yanka ya ɗora kansa a gadon bayansa, shi wannan yana kalmar shahada, wannan yana kabbara. Ba shakka wannan ta'addanci ne mai girma wanda aka jefa al'umma a ciki, kuma tabbas matuƙar shugabanni ba su tashi sun ɗauki mataki ba, matuƙar ba su magance waɗannan matsalolin ba, gaba ɗaya wuta za su tafi. Da waɗanda suka riga suka mutu sun san da wannan matsalolin suka yi masu su shimfiɗa saboda neman abin duniya, da waɗanda za su karɓi mulki gaba ɗayan su ‘'yan wuta ne, dukkan su wuta za su tafi, wuta jahannama khalidina fiha abada, matuƙar ba su ainihin sauke haƙoƙuwan da Allah subhanahu wataala ya ɗora musu ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu tafi kan bidiyo na gaba, shine bidiyon Sheikh Isa Ali Pantami, inda ya yi tsokaci game da yadda 'yan ta'adda ke cin karensu babbaka a arewacin Najeriya, suna kabbabari suna ɓatawa addinin musulunci suna. Shi ma wannan abin takaici ne ba ƙarami ba. Bari mu kalli wannan bidiyo na Sheikh Hafizahullah.
Waɗanda suke irin waɗannan ta'addanci, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su. Idan ba za su shirye ba, Allah ka mai da fitina da bala'i ya kare a kansu. Abin takaici, mutane su zo suna kidnapping ɗin wasu, ko suna banditry, ko suna terrorism, kuma kuna yi wai kuna Allahu akbar, Allahu akbar. Kai ka ji bata wa addini suna. Abin takaici, al'amari ya lalace. Wallahi ne abin da ya fi kular da ni shine kuna yin abin da addinin ya hana, a kuma kuna kiran wai Allahu akbar. Ka duba yadda ake bata sunan addini, ake tarnishing image na addini. Me hada ku da Allahu akbar? Abin da kuke ba addini ba ne, addini bai karantar ba. In addini ya ku fito da hujja da aya da hadisi ayi magana da ku mana. Inda da hujja na addini, da tuntunin ba ku daina kidnapping ko banditry ba. Ba wanda zai yi wannan ya ce wai addini yake, babu shi. So ku daina jingina abun nan ga addini. Duk wanda ya ji irin wannan abubuwan, ba addini ba ne. Wannan abun bai da alaka ta nesa da addini balle ta kusa. Babu alaka, babu alaka. A daina jingina addini gare shi. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allahumma anta sahibu fi safar. Saura minti nawa? Na mun ƙari minti 10? Ƙarin minti 10? To sai mu tashi akan wannan dan ai ba ku gaya mun batun tunan. Ai subhanallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Za mu tashi insha Allah mu maimaita du'a safar din a karatu na gaba. Allah ya ji iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ta'ala ya taimake mu akan daidai, ya kare mu daga shedan. Allah ta'ala ya amintar da mu, ya albarkaci rayuwa, ya sauwaka mana kuncin rayuwa a ƙasar mu da a duniya gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala alam.
Ta yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, mun saurari waɗannan jawabai kuma mun fahimci halin da arewacin Najeriya yake ciki a yanzu. Duk da yake gwamnatin Najeriya ta ce, ko mu ce ministan tsaro ya tura ainihin babban hafsan hafsoshi da wasu hafsoshi da manyan sojoji da shi kansa ya ce za su tare a Sokoto har sai sun ga an ga bayan matsalolin tsaro. To amma ana jira, 'yan ƙasa suna jira su ga menene abin da za su aiwatar, shin hakan zai tasiri wajen shafe waɗannan mutane ko a'a? Abin da aka fi sare hakan zai tasiri, domin tun da suka fara kafa wannan gwamnati ba ga sun yunƙurwa irin wannan ba, musamman yadda aka ga shi minista, abin nan, babban hafsan hafsoshi, wato Christopher Musa, ya ziyarci Nijar, kuma sun bayyana dalilin ziyarar shine ƙulla alaƙar tsaro tsakaninsu da Nijar domin maganin 'yan ta'adda a arewacin Najeriya. Ba shakka wannan idan ya tabbata abin da aka yi ƙuduri haka ne, to yana mai tabbatar muku 'yan bindiga za su zama tarihi a Najeriya daga nan zuwa wani lokaci, matuƙar an aiwatar da abin da aka yi ci ƙuduri da aniyar da aka ɗauka da gaskiya ba tare da an shigo da son zuciya ba. Da haka muna jira mu ga menene abin da zai biyo baya. Ba abin da ya kamaci 'yan ƙasa mu irin mu dage da addu'a, mu Mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a akan Allah Subhanahu wataala ya ba mu nasara. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.